Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko. To dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, kaji yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kar ku manta, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban inda za mu kawo muku shirye-shirye wanda zai ilmantar da ku, haka zalika za mu tattauna akan abubuwa da suka shafi al'umma da ƙasa gabaki ɗaya kuma da yanayin rayuwarmu gabaki ɗaya. Kuma mukan je mu ɗauko muku waƙoƙi masu faranta muku rai da kuma sa muku wato rayukanku a cikin daɗi. Bari mu je mu ga yadda abubuwan za ta kaya da ma sauran abubuwan da za mu kawo muku. Salisu, barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
An gama hutu ko?
To Da saura, yau baka ga bacci bacci nake
Ko dai ke da saura? Eh, to amma kuma idon ki wasai yake yi. Duk hutun da kika samu na Asabar, Lahadi.
To ka san duk inda za a ce za ka ɗan taka abu ne shi ma mai zaman kanshi. Mun sha taku.
Duk da dai na ji kin ce wannan satin kin tsaya kin yi kitso, kin yi lalle, kin yi meye da meye.
A lalle na ya koɗe, Salisu.
A'a Aisha. Yanzu wannan ya koɗe kenan?
Ya koɗe, ina son sai ya mutu kafin nan sai a ƙara yin Ƙwarai da gaske.
Sai ya dashe gaba ɗaya kenan. Amma kin kitso ai. Kin yi wankin kai.
A kitso ban yi ba.
A kin ce min to da muka yi waya da ke Aisha, kika ce min kina wajen wankin kai.
Ban yi ba. Ina. Duk bagu ne. Duk bagu ne.
Kawai kin faɗa.
Bagu ne, ina kuɗin da za a yi wa'annan abubuwan? Ai sai da kuɗi ake yi.
Haka dai kika ce.
Kuma kayan abin da zaka sa a bakinka ya fi abin da aka je ka yi watsi da su.
To Aisha, in dai maganan kitso ne ko lalle, duk sati ki ringa rubuta, ni zan ringa biya.
Kuma kan na zo yi ka hana ni ya zama damuwa.
Kar ki damu, kar ki damu, sai kin shiga wurin ma sai an gama miki sai ki kira ni.
To yau ina da kitso. Ka san a'a, yau a'a, ai ban yi na wannan satin ba.
A ai weekend na ce miki.
Ai sai ka biya min na wannan satin da ban yi ba, saboda a yau ɗin nan muna gama wannan shirin zan tafi gidan kitso.
To ni zan kai ki, kar ki damu.
A'a, ni dai kuɗin za ka bani, ka bani 20,000 kuɗin kitso.
Aisha, ni zan kai ki.
Ka san Kitson ma ya ɗaga kuɗi.
20? To a Madina ake kitso ko dai? In dai kitso dai ba Madina ba Aisha, ai bai kamata a ce a dai Najeriya Irin halin da ake ciki yanzu.
Shi ma kitson ya tashi saboda ana amfani da mai da sauran abubuwa. Ka san komai ya tashi a ƙasar.
Kuma kin ga akwai canji.
Kuma akwai canji.
Na'am, to shikenan.
Kuma in ka duba ko tazar kan masu suna ai akwai aiki, dole ka biya ta ta yi maka da kyau.
Gaskiya kuma musamman inda kike zuwa ma dole ne.
To ka ba da 20,000.
AC da kike sha da irin
A'a, na yadda ake yi gida ake zuwa a na gargajiya, ka zauna ku haɗu da mutane ku yi gulmace-gulmace, a yi hira, a yi shawagi, irin shi ne.
irin na gargajiya. Kin san kin san dama an ce mata wani lokacin kin ga gidan biki, gidan kitso, gidan suna.
Gidan suna.
To in kana so ka ji zance, ka ji gulma, to gidan dan akwai wani shiri ma da ake wai gidan kitso. Tsabagen wani wuri ne ko kuma mu ce dandali ne inda mata suke baje koli.
Ai duk inda za a ce maka gidan kitso, salon, gidan lalle, duk gulmar duniya za ka same shi a nan. Kuma duk labarin kowa da kake so ka samu kamar ka samu ne.
To Aisha, wannan abin zai sa daga yau na kulle miki ƙofa na zuwa gidan kitso, gidan lalle, gidan salon.
Ba ka son mu ji update?
A'a, sai dai a zo gida a yi miki.
A'a, kenan ba ka so mu samu update.
Ban dai san kin san wani lokacin.
To ai idan ban je wani ba baran samu mana update na Barka da Safiya ba.
Ok, za ki mana recording?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, ba damuwa.
To masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga tattauna mu da kuma shirye-shiryen da za mu kawo muku. Al'adar shirin yana kawo muku wato da taɓa ka lashe a cikin shirin Cinnaka Baka San Na Gida Ba.
Wanda manya-manyan 'yan jaridu ke zuwa nan tashar Farin Wata su baje mana koli akan al'amuran da ya shafi tsaro, mulki da zamantakewa baki ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku wato taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe.
Wanda muke kawo muku daga nan tashar Farin Wata Shakallo.
Mu je kuma mu dawo mu ɗauko muku duniyar al'ajabi.
Wanda Balkisu Labaran ke zuwa lungu da saƙo domin kawo mana abubuwan ban al'ajabi da ma ban tausayi wani
Har ila yau muna da babban baƙo da zai shigo mana cikin Barka da Safiya don tattauna da ɗauko mana labarai da ya shafi wato Kannywood da ma wasu sauran celebrity da suke faɗin duniya.
Haka ne.
To Salis, batun yau na ce ya kamata mu ɗan tattauna akan yadda wato 'yan aiki masu sana'a irin sana'ar, ka san 'yan aikin sun kasu kashi biyu, akwai 'yan aiki na gida, akwai kuma 'yan aiki na kasuwanci inda ake siyar da kayan abinci, kayan shaguna da ma sauran makamancin haka.
Na kasuwanci.
To na ce ya dace mu tattauna akan 'yan aiki da suke siyar da kayan abinci, wato gidan abinci per se. Za ka ga cewa 'yan gidan abinci waje ne da ake yin abinci ba don komai ba don mutanen da ba su da kuɗin siya, ba su da gida ko kuma muhalli ko kuma wani abu, kowa zai zo ya samu ya ɗan ci, ba ma shi ba, kowa ma in kana da shi za ka iya, tunda sana'a sana'a ne. To wajen ya zama dandali, ya zama abin da ya zama na zamanin nan, inda za ka ga cewa mata da yawa sukan je, mata da maza sukan je wato gidan cin abinci ba don komai ba don a haɗu. Wani wajen ma za ka iya zuwa da saurayinka da abokanka da ƙawayenku don ku yi hira da ma sauransu. A hankali abin sai ya fara juyawa, ‘yan mata sukan je wajen nan don neman samari ko a haɗa su da wasu samarin da bai dace ba ko kuma wani ɓangare na daban. Daga nan kuma gradually duniya na ci gaba, ‘yan aikin ma su karan kansu masu kawo abinci ana fitowa a musu a yi lalata da su. Bayan haka don an san cewa ba su da wata mafaka ko kuma wajen samu face wannan wajen. Akwai wato iyayen gida na wato sana'ar wanda ake ce ma girki da gidan siyar da abinci. Za ka ga sau tari waɗanda suka buɗe wajen sana'an nan za ka ga sun zamto sun ƙware a irin waɗannan abubuwa. Na ɗaya, idan ke mace ce ki musu waya don ki su haɗa ki da wasu, ko kuma 'yan aikin su sa su dole su je su yi wani ko lalata da wani ba don komai ba a samo kuɗin a kawo musu. Akwai ma wasu gida wajen wasu ma gidan wato sana'a za su ji sun ce miki idan wuni ya ƙare baki kawo so so amount ba, ki tabbatar za a miki kaza ko kuma wani abu kaza. Har ta kai da wasu gidajen abincin za ka ga cewa a nan ne ake ba su accommodation in dare ya yi, za ka ga cewa ana kawo musu mazaje iri-iri su yi lalata da su, su yi abubuwan da fitsalar da bai dace ba. A ƙarshe ba za a ba su komai ba sai dai a ci zarafinsu. In baka manta ba, irin wannan abubuwan ya faru inda za ka ji cewa an ɗauki 'yan mata ana kai su ƙasashen waje da sunan wato nema musu sana'a. Sai daga baya ka ga cewa ba sana'an ba ne, ana kai su ne don a ci zarafinsu, a ƙwace wato passport ɗinsu, ana wulaƙanta su a ƙasar da ba tasu ba kuma ba su da ko kuɗin da za su dawo ƙasarsu. A fannin wato su Ethiopia ana yi, su Morocco ana yi, Su Algeria ana yi, su France ana yi da sauran irin wa'innan abubuwa, su Russia da sauransu.
Algeria.
So kuma sai ya zamto cewa yanzun ma har ta kai da Saudiyya za ka ga ana kai 'yan aiki ana wulaƙanta su akan irin wa'innan abubuwa. Ka ji ana ambatan akwai uwar gida ko kuma wacce ta kawo ki ita ce ake ba ma kuɗin, alhakin ke kuma ba za a baki ba ko kuma a ɗauki taro ko sisin da bai dace ba. A cikin ƙasar a nan ma inda kake baka tsira ba. Inda ka je neman sana'a don ka a samu taro ko sisi ka biya ma iyayenka da abokanka da sauran ma mutanenka biyan buƙata, sai ya zamto abin da zai jefa ka a bala'i, a lalata rayuwarka, a ci zarafinka da ma sauran makamancin haka.
zai jefa ka wani hali.
Da daɗewa ana ta ƙoƙarin yaƙi da cin zarafi akan mata, inda wasu ƙungiyoyi na musamman da suka fito don kare haƙƙin mata akan irin wannan abubuwan. Amma a irin wannan duk da dai ana ta yaƙin a kai, inda za ka ga cewa masu ɗaukan mata, safaran mata zuwa wajejen ƙasashen nan ya ragu, masu ɗaukan mata a kai su Saudiyya ya ragu, amma ba a mai da hankali ta ɓangaren cewa a cikin gida inda ma ma'aikatan da suke aiki ana musu wannan cin zarafin na masu siyar da abinci. Wannan safaran da suke yi a cikin wajejen nan shi ma kamar safara ake yi da mata, saboda da zaran ba a baki albashi ba, ba za a baki abinci ba, abin da kika samo a wannan wajen namijin shi ne za a raba kaso a baki wani ɓangaren, wani kason kuma ya zama na uwar gijiyarki wanda take siyar da abinci.
Wannan gaskiya Aisha abin takaici ne, musamman idan mun duba abubuwan sun fi faruwa a kusan arewacin ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kika ambata, da muna ji ko kuma muna gani abubuwan ba a nan ake yin su ba, ba a ƙasa ake ba, musamman sai dai misali a ɗauki yarinya a ce mata za a kai ta aiki irin su ƙasashen da kika lissafa, ƙarshe kuma ashe ba ma aikin za ta yi ba, kawai za a je a yi harkan kasuwanci ne da ita na karuwanci da sauran sai da jiki. To abin takaici Aisha shine bai kamata a ce a ƙasa irin Najeriya, wanda kusan a Afirka gaba ɗaya ko kuma mu ce ma a duniya idan ana maganan tarbiyya da musulunci da wasu abubuwa ana sa Najeriya a ciki, sabida Najeriya yana ɗaya daga cikin ƙasar da suke da tarbiyya.
Ba ma haka ba, arewa gabaki ɗaya an santa da riƙe tarbiyya da kuma sanin ya kamata, especially ba don komai ba saboda wannan musuluncin da muke ambato da ma sauran makamancin haka, kuma al'ada ta ɗaya zamto ɗaya daga cikin abubuwan da za ka ga cewa tarbiyya mata yaushe aka fara ba su damar su fita neman sana'a. Yanzu an ba su damar, shine kuma ya zamto cewa ana safara da su a cikin wajejen da suke neman aiki. Na farko in baka manta ba Salisu, ba wai na katse ka ba ne. A lokacin da mata ba sa aiki da sauransu, za ka ga cewa ana ganin cewa rashin ba su dama shine yake ƙara taɓarɓara harkoki na rayuwa gabaki ɗaya. Mace a ci zarafinta a gidan miji, a hana ta kaza, a yi mata kaza da sauran ma makamancin haka. Sai aka zo aka fara ba ma mata wato wannan dama. Kaɗan daga cikin waɗanda aka ba ma matan, an ba ma mata waɗanda ba su da aure don ganin su samo taro ko sisi da ba don komai ba don ciyar da iyalansu da ma sauran makamancin haka. In ka duba sau tari talauci ke sa su su fara aiki a gidan wato siyar da abinci, kuma a irin wannan ne za ka ga cewa an fi cin zarafinsu a wannan wajen. Na farko mace ce kin je neman kuɗi a wannan wajen da za ki dinga sana'an girki, kina kai ma mutane abinci. Namiji ya ganki ya yi magana da uwar gijiyarki ya ce ga abin da za a baki. Ke uwar gijiyarki an baki kuɗin, kin tura ta kuma kin sa mata dole sai ta yi, saboda kin baro ta daga ƙauyen da ta fito, kin kawo ta cikin bariki, kin buɗe mata ido da irin wannan shashancin da cin zarafi. A wani ma ɓangaren za ka ga cewa uwar gijiya tana ba ma wato 'yan siyar da abinci ƙwayoyi, ta inda za su ce maka wa'yancan sun zo suna su sayi ƙwaya ne, in suka tambaye ki ga yadda za ki bi ta ɓangaren inda za ki karɓo kuɗi maƙudai don ki siyar min da wa'innan abubuwan. Ba wai cin zarafi kaɗai ba, har ƙwayoyi ana siyarwa a wajen cin abinci, Salisu.
Haka ne gaskiya wannan kamar yadda muka ambata, duk da dai muna gani a in muka duba kamar jihar Kano irin a haka na faruwa, amma wannan ƙungiyar nan ta Hisba tana iyakacin bakin ƙoƙarinta, don ko kwanaki mun samu labarin irin wannan fita da ta yi ta bi ire-iren wuraren nan ta yi kame, kuma an yi nasarar samun ire-iren wannan, kuma ana ƙoƙarin dakatarwa. To amma Aisha, an ce idan Dambu yayi yawa bai jin mai.
Haka ne.
Mutanen nan ko kuma masu wannan harkar, kamar yadda muka sani, suna da yawa, musamman idan mun duba ma birnin tarayya Abuja yanzu a Aisha, sun yi yawa a ciki. Sannan duk wurin cin abinci da za mu je, za ki je, zan je, wani zai je, idan ka tsaya ka ko ba a faɗa ma ba, idan ka tsaya ka la'akari da kyau, za ka fahimci maganganun nan da muke yi yana faruwa a wurin, saboda abin a zahiri yake. Da kin je za ki ga mata ne kawai sun fito suna showcasing ɗin kansu. Musamman za ki ga wata ma in har ba za ki irin wannan ba ma ba za ma ta yi da ke ba. Duk iya girkin ki, duk iya yadda kika iya serving ɗin mutane, wato ba mu mutane abinci, in dai baki iya wannan harka ta sai da jikinki ba ko kuma harka ta yadda ake so ki, to ba za a yi wannan mu'amalar da ke ba. Kamar maganan da yake ne Aisha, da muna magana muna korafin cewa ba a ba mu dama, ba a ba mu mata dama su fita su nema su yi kaza kaza. To yanzu kuma hakan yana nunawa cewa anya Aisha, mata za a iya sake musu 100% domin ganin cewa sun gudanar da harkoki da kansu ba tare da an sa musu ire-iren iyakaci da muke ganin da an sa kamar ya zamanto takura ba? Sabida ganin cewa ana sa musu iyaka shi yasa muke ganin kamar ai ana takura wa mata ne, ya kamata a ba su ‘yancin kai. To amma mu sani fa, idan irin wannan ‘yancin kan za mu ba da, to ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
To Salis, ka ga wannan safaran da ake magana cewa ba zuwa ƙasar waje ba ne ko wani abu, a cikin gida ma wajen sayar da abinci da ma sauran makamancin haka. Ana cin zarafin mata, ana cin wulaƙanta su ba don komai ba rashi da ma wasu abubuwa da yake kawowa. Inda mata da yawa ba sa buɗe baki su faɗi irin waɗannan cin zarafin da ake yi, especially a wajen siyar da abinci, wajen siyar da kayayyaki da ma sauran makamancin haka. A wajen siyar da abinci ne za ka ga mace an bata targeting, idan baki je kin yi abu kaza ba, za mu hukunta ki akan wannan abu. Iyaye da ake ɗauko muku ‘ya'ya daga ƙauye ana cewa an samo musu aiki ba don komai ba don yin irin waɗannan abubuwan, ya kamata kuma kanku faɗa ku dinga kuma bincike akan irin wani irin aiki ma aka kawo su, ya rayuwarsu take, ya tarbiyyansu yake da ma sauran makamancin haka.
Haka ne Aisha, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kuma iyaye, kamar yadda Aisha ta faɗi, ya kamata mu yi taka tsantsan, sannan kuma mu sa ido da hankali akan 'ya'yanmu. Ba wai a ce mana kawai za mu je, za a je a nemi kuɗi ko kuma 'ya'yanmu za su je su yi kasuwanci ko wani abu, ba mu san yaya suke gudanar da rayuwarsu ba. Akwai abin da zai faru da su can, ba lallai su zo su yi mana bayani ba.
Haka yake.
Amma idan mun kiyaye kuma mun sa ido, sai ga Allah ya taimake mu. Da fatan an ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi.
Yanzu kuma za mu je mu ɗauko muku babban baƙonku da muka muku alƙawarin za mu kawo muku shi. Dan na san masu kallo za su ce lallai suna nan suna jiran wane ne babban baƙon da za mu kawo muku.
Kannywood gaba ɗaya ba?
Ba wani ɓoyayyen fuska ne ba, kuma ba wani ɓoyayyen mutum ba ne, wanda aka fi sani wato da Muhammad Sani. Muhammad Sani, muna maka barka da zuwa.
To masha Allah, barkanku da aiki. Sannun ku da aiki.
Sai yau ga ka ka shigo cikin Barka da Safiya.
Wallahi Aisha, dama ai sai na ɗan rubuta, na ɗan nemi alfarma ɗan zo da labarai saboda masu wato kallo su ma su ɗan nishaɗantu da waɗansu abubuwan da sun sani, waɗansu abubuwan kuma ba su sani ba.
Haka ne Muhammad Sani.
Domin mu ɗan ƙara warware masu dai a zare da
To yanzu dai tunda Allah ya sa masu kallo sun ganka, ya kamata ka faɗa mana ko kuma mu ji, saboda ka san a musamman aka ce idan ana sauraron wata, sai aka ce yau ranar da wata zai zo, za ga kowa ya fito yana neman wata.
Yana saurara, gaskiya.
To ga watan ya shigo. To yanzu menene ke
Ai tun daga farkon labarin da yake a ƙasa, akwai abun alkhairi da gwamnatin jihar Kano ta yi ma masana'antar Kano ɗin, tunda an ce Kano da za mu yi bayani, to mu ɗan lalubo abubuwan da ya faru ɗin dai a sati 2 da ya gabata, ko in ce sati ɗaya ma.
Gaba ɗaya.
Sai kuma Amal Umar kenan ta ce fa ita tana mamakin yanda mutane suke ma masana'antar da mutanen da suke aiki a cikin masana'antar mummunan fahimta da mummunan zato. Akwai labarin Sani Danja da ya fito takarar ciyaman, wanda waɗansu suna ganin cewa ta ya za a yi 'yan fim ɗin da ake ganin ga su halayensu sun yi baƙin jini kaza kaza, musamman shi akwai abubuwa da dama da ake faɗi a kansa, sannan kuma a ce shi ne zai zo ya jagoranci jama'a.
To ya kamata mu fara ga ɓangare na farko inda ka yi magana akan ita wato Amal.
Kuma shi
Inda ni dai ina ganin cewa mutane da yawa suna kallon masana'antar Kannywood a wani abu ne daban. Ba don komai ba yadda suka nuna kansu da yadda suka wulaƙanta kansu. Na farko abin dubawa a nan shi ne za ka gani ana shiga social 'yan wato Kannywood Sun ta'allaka rayuwarsu a wato wannan TikTok ɗin, rayuwar duniya na social media. Duk abu ɗaya biyu in ba a saka shi ba, daidai da takalmi za su saka sai an nuna ma duniya ga abin da ake ciki kuma da yanayin da ake ciki. Kuma in ka duba cewa rayuwarsu gabaki ɗaya da ta koma na social media ɗin gabaki ɗaya, sai ta zamto cewa a yadda ake ganin suke wato banzantakar da kansu a wannan wajen, haka duk wanda yake ganin su haka zai ɗauke su. Na farko, ba ka ɗaukan ɗan Kannywood a matsayin cewa mai tarbiyya ne. Ba wai mun ce ba su da tarbiyyan ba, suna da shi iya nasu. Ba ana ganin cewa dukkansu haka ba ne. Wasun ne suka ɓata wasu, amma kuma da rayuwarsu da suke fitowa gabaki ɗaya yadda kuma suke mu'amala. Na farko, in ba ku manta ba, akwai a kwanakin nan, kwanan nan za ka ga cewa duk 'yan TikTok in aka fito, in ban da nuna tsiraici ba abin da ake, mata da maza gabaki ɗaya. To rabin su wasu ba 'yan Kannywood ɗin ba ne, but amma sun la'anta kansu, sun zama aminai ne da 'yan industry. So kaga kuwa duk wanda aka ganki da wance aka ga aminan juna ne, abin da kika yi ke ake duba a baya. In kuma kana ganin duk wani zage-zage da ake tsakanin 'yan TikTok ne da 'yan Kannywood, ko kuma tsakanin 'yan Kannywood da 'yan Saudiyya. Duk irin wa'innan rashin mutuncin da wulaƙanci ai 'yan Kannywood za ka gani. Idan ka gani yadda ita Amal take yi, ba za ka ganta a social media ana wannan fitsarar da ita ba. Ba za ka ganta a wani live ba tana maganganun da bai dace ba. Ba za ka taɓa ganin ta a irin wa'innan mu'amalan ba, ta kama kanta a Kannywood, kuma ba za ka taɓa cewa ma 'yar Kannywood ba saboda rayuwarta ta bambanta da na kowa a cikinsu. Wanda ko a hanya ka haɗu da ita, idan ka ce mata oh Amal ne, za ta tsaya ku gaisa mutunci da ma sauran makamancin haka. Amma in ka duba, babbar celebrity ce ta buɗe, kamar wadda muka sani Maryam da ta buɗe wato live tana zage-zage, tana cin zarafi, tana wasu abubuwa da wasu abubuwa. So kaga Duk irin wa'annan yana ɗaya daga cikin cewa na farko suna yin wa'annan abubuwan ne ba don komai ba, don suna da ɗaukaka da ma a san su a duniya.
Mai tasowa dai.
In ka duba Amal, ai bata kai, ta daɗe tana Kannywood, amma bata kai bata kai wato ƙwarewan da bata kai, ta wuce sanin da za a nuno ta a ita wannan ma ya kamata a nuno ta a babbar celebrity, amma har yanzu saboda bata irin wa'annan lalacewa, har yanzu bata kai wannan level ɗin da ya kamata ta kai ba.
Ma turancin ne da wani
Haka ne, musamman idan mun duba Aisha, ita Amal ɗin da muke magana a kanta.
Ita ta yi magana.
Dole ba mamaki abin ya ɓata mata rai, saboda idan mun duba ai ko a cikin Kannywood ɗin, kamar yadda shi Sani ya faɗi, ko kuma ke ce ma kika faɗi, kika ce duk ba za a taru a yi musu kuɗin goro ba.
Haka yake.
Amma fa su suka lalata kansu.
Da kansu da hannunsu.
Duk in ka shiga social media, ina ganin in ban manta ba, kafin mu shigo wannan zauren mun shiga cikin social media, ke da kanki Aisha kina ganin wani abu kika ce ki kalla kaza kaza kaza, wanda bai dace a ce 'yan Kannywood ɗin ne, wani abu ta gani wanda muna tare da ita cikin amma ta nuna mun tace bai kamata a ce 'yan Kannywood ne suka yi kaza ba. Sai gashi kuma gashi ka shigo cikin zauren. Babu wani mahaluki, duk da tana da nata kuskuren, tana da nata abubuwan da yawwa in ka kalle ta ka bi diddigin ta za ga ita ma ta dan sauka. To amma a cikin su, a cikin Kannywood, mutanen Kannywood, musamman matan Kannywood, tana ɗaya daga cikin wanda za ka iya sa mata lambar cewa ko kana da yawa ta kama kanta, ba ta yin wannan shashancin, ba ta zuwa social handle kaga tana ta wannan abubuwan. Kamar yadda Aisha ta faɗi, inda tana bibiya ko kuma tana yin abubuwan da ya kamata, ya kamata Amal a ce sunanta ma ya wuce inda take a yanzu. To amma kamun kanta da kuma sanin mutuncin kanta shi yasa har take jin zafin ire-iren wannan abubuwan da ake ganin cewa ba a musu kallon mutunci, ba a musu kallon mutanen ƙwarai, saboda ita tana ganin cewa ita mutuniyar ƙwarai ce.
Haka yake.
To saboda yanayin lokaci bari mu tsallake mu je labari na biyu. Sani Musa Danja dai jarumi ne shi kuma director, producer, haka kuma ya fito a cikin waɗansu fina-finan kudancin Najeriya da turanci. An waye gari an gan shi tsumu-tsumu a cikin siyasa tun daga shekarun baya har zuwa yanzu. Wani zai ce wannan takara da ya fito zai yi, wataƙila sakamakon da aka ce za a ba wato ƙananan hukumomi wato daman su ko kuma wani
cin gashin kansu,
shi yasa ya rugo ya ce bari shi ma ya fito a dama da shi. Muka haɗa ko kuma muka koma baya da wannan bayani da Amal ta yi, za mu iya cewa kuna ganin al'umman wannan yanki ko kuma al'umma ma gabaki ɗaya, ba ma Sani Danja ba, duk wani ɗan fim ya fito takara In dai ba ko appointment, in ce wani ɗan kamar da aka ba shi Yawwa, aka ba shi ba, za a zaɓe shi.
Political appointment.
Sakamakon mu koma bayan kenan fa akan magana Ahmad.
Wato Sani, abin da nake so mu fahimta a nan, har ga Allah ɗan fim ko kuma ɗan Kannywood mutum ne mai daraja daga farko kenan. In ban manta ba, akwai manya-manyan 'yan Kannywood wanda suka tsaya siyasa.
Ƙasashen waje mun samu 'yan fim ɗin da
ba ma nan ba, mu ɗauka nan gida. Kaga a Hamisu Iyantama, har gwamnan Kano ya tsaya, kuma ya an yi ba ta kashi da shi kafin lokacin su Shekarau da sauransu. Ya tsaya irin su Iyantama, Mandawari da sauransu.
amma dai har Fim ɗin da
Duk da haka ai muna nuna ma darajar su. To amma lokacin in baka manta ba, suna da mutuncin su kuma ba su zubar ya bare ba. Amma yanzu da 'yan fim ɗin, ka gane, suka ɓarar ta zube. In kana neman ka ga fitsararre ko kuma fitsararriya, to a ce ma ta tafi Kannywood ko kuma ta je industry, to sai ta ga kamar To
ba in dai kana ciki kana ciki.
amma abin duba a nan, Salisu, ba wai na katsi numfashin ku gabaki ɗaya. Ni ina ganin abu ne fa mai yiwuwa. Ka san me yasa na ce maka abu ne mai yiwuwa? Idan sun kama kansu.
Ƙwarai kuwa.
Na farko, ba a kansu aka fara ba. A cikin ƙasar nan, wato Najeriya, a nan 'yan kudanci akwai wanda ya tsaya yanzu a haka ma shi gwamna ne a wani jiha. Yanzu a haka akwai wanda na san cewa majalisa ne a jiha.
ɗan
To me yasa mu 'yan arewa ba za mu kama kanmu ba, ba za mu ma kanmu faɗan ta nutsu ba? Ina ganin duk mutumin da aka ce yau ni celebrity ce, wallahi wani dama ne da ɗaukaka da Allah ya bani na musamman, wanda idan na bi wannan hanyar daga faɗakarwa ɗin da na faɗa ina yi zuwa cewa na zama shugabanninku. Saboda aka gani akwai wasu wanda za su ce kai, da wannan ya tsaya a takara da ya ci, ba don komai ba saboda mutane da mabiya da yake da shi. Misali yanzu mawaƙi bai tsaya House of Representatives ba kuma ya ci, wanda ba a taɓa tunanin cewa shi zai ci ba, kuma hakan aka bashi. Amma menene? Saboda irin kamun kai da ya tsaya yake da shi, da kuma irin yanayin da ya bi na rayuwarsa, da kuma tanaji da ya ma rayuwarsa, har wasu suna ganin cewa to a wannan da aka baka samu zaka iya ci gaba da waƙa. Ya ce me yasa, me zai hana ne zai, kuma shine hanyar shi da ya samu, kuma ci gaba zai da irin wannan. So kaga irin wa'annan da za a samu a samu 'yan Hausa fim ɗin nan su daina fitowa cikin TikTok ana fitsara, ana zage-zage, ana cin zarafi, za a kama kai, a daina shashanci. Wallahi ina ganin da mun fi haka, a daina kuma shaye-shaye. Kaga na farko a mazajen ma gabaki ɗaya, ka gani cewa irin fitsarar da ake, wannan namiji ya fito ya zagi wancan mace, ya ci zarafin wance, ya ce yana da hotonta na kaza. Shi karan kanshi ma sai kaga cewa akwai hotunan shi ko kuma abubuwa na fitsara da yake yawo a gari. To wannan kana ganin cewa
zaka fito takara.
Wato Aisha, abin da wannan maganan da yake na tsaya ne nazari, wani abun ban haushi, abun takaici da ya sake faɗo min shine, idan mun duba musamman tsakaninmu Kannywood da 'yan Nollywood na kudanci kenan, sai ki ga su waye ya kamata a ce suna da tarbiyya na farko? 'Yan arewa. Su waye ya kamata a ce sun san mutuncin kansu? 'Yan arewa. To amma abin da zai baki mamaki, zai baki al'ajabi, 'yan kudancin nan, 'yan fina-finai na kudanci sun fi mu girma, sun fi mu matsayi, sun fi mu tarbiyya a tarbiyyar society na mu'amala kenan. Saboda yana wahala ki ga 'yar kudanci, 'yar fim ɗin kudanci ta fito TikTok ko ta fito social media tana nuna wani abu na iskanci ko na wani abu. Su da ma iskancin lasisi aka ba su, suna da damar da za su yi. Mu kuma da al'ada da addini duk ya kashe mana wannan, ya haramta mana. Amma wai mu ne taɓarɓarewar mu ta zo ta fita siya. In har an samu a kudanci wanda zai tsaya gwamna ya iya samun ci, wanda zai tsaya ɗan majalisa ya iya samun ci, wanda zai tsaya ciyaman ya samu ci, me dai hana ɗan arewa da yake da tarbiyya, yake da addini
kuma har ka ga cewa akwai wacce ta auri ma matar gwamna kuma har gobe tana wato wannan sana'ar, kuma wanda bai hana ta ba. Abin dubawa a nan shine, wallahi da za a kwantar da hankali a yi abin da ya dace. Su kansu 'yan kudanci suna sha'awar su gan mu muna ci gaba, kuma suna sha'awar su ga cewa anya suna son wasu masana'antar mu su shigo.
Gaskiya Sani, ya kamata ku yi magana da su.
Za mu yi magana, amma
ya kamata Sani, a maganin gaskiya, ku nuna musu irin kalubalen da su gyara.
Muku ku gane shi.
Shine abu guda biyu. Su kamar da ka faɗi, a al'adunsu da kuma addini, zan iya cewa ya ba su dama.
Ya ba su lasisi.
Addinin su ma bai ba su ba, al'adar su dai.
Bai ba su dama ba waɗansu abubuwa yawa. To amma ka duba mu kuma a nan akwai al'ada, akwai addini ɗin. An tsaurara duk da kai wani abu ko ya yake, za a ce kai wani kaza kaza.
A'a, ka ma sauka ne, ka sauka ba za a ce ba ne.
To, yanzu ka duba- Za a ce.
Yawa.
To kaga
A'a, ba fa za a ce ba ne, ka sauka ne kawai, Sani.
To ka gani.
Yawwa.
To an aka duba zaki ga cewa kuma Aisha, shi kanshi wato jarumi a yanzu yana cikin yanayi na wato kaman yana cikin wani yanayi ne, saboda rayuwar shi da abin da yayi, ko mai kyau ne ko mara kyau, ana fassara ta da yanayi. Yanzu ka duba akwai fitaccen mawaƙi Rarara wanda ya dinga waƙoƙi, kowa ya san cewa shi dai yana yi ne ya nemi abinci, amma akwai da dama da suke ganin cewa ai abubuwan da ya faɗa, yanzu misali muka kawo misali, a ce ya fito takara, kaga sai a hankali a bisa yanayin abubuwan. Akwai mawaƙin da kwata-kwata waƙarsa ma an ce a daina sawa gidan TV ko rediyo, in aka sa waƙarsa za a iya kawo dogon takarda. Me ya jawo haka?
Saboda rashin
Sakamakon saboda a shari'a da waɗansu kalamai da ake faɗi a cikin irin waɗannan waƙoƙi.
Abu ɗaya ko biyu ne da har yanzu 'yan masana'antar Kannywood ba su gane ba. Ina ganin ba su san me ma'anar wato ci gaba ba, kuma ba su san ma'anar cewa menene ɗaukaka ba, ko kuma celebrity ma gabaki ɗaya.
Sun ɗauki abin wasa.
Na farko, kana celebrity ya kamata ka san sunan gabaki ɗaya kuma abin da ya ƙunsha.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ko biro ka yar a ƙasa, wallahi abin topic ne da za a faɗa, ai
Ana kallon shi.
Shi ne na faɗa ɗazu.
wane kaza Da ya wuce kaza ya yadda biro a lokaci kaza, wa'annan hirar da ake so kenan. To me zai hana ka kama kanka? Na farko ka san iya levels ɗinka. In ka duba wa 'yan kudanci da muke magana, celebrity duk ƙaramar, duk ƙanƙantar celebrity tana da manajanta, tana da wanda zai na lura mata da
Lauyoyi.
Directors.
Da wato Bari mu tafi kashi ga baki ɗaya akan celebrity guda ɗaya, duk ƙanƙantar ki kina da manaja.
Legal advisors.
Mai kula miki da Facebook sauransu.
Kina da manajan ki daban ne, mai kula miki da social media daban ne, me wanda wayar ki na kowa da kowa daban ne. Wayar ki personal shine naki wanda kike riƙewa. Kina da producers ɗinki da suke, kina da lawyers ɗinki, kina da mutanen da ake negotiation kamar su lawyers da sauransu da za a yi Legal advisor da sauransu.
Legal advisors.
To amma in ka duba mu namu celebrity ɗin, wallahi celebrity ɗaya sai ka gan shi kara zube.
Ba na son kama suna, akwai wanda ma aka ce ko Facebook ba ta iya rubutawa ba.
Kara zube suna nan kara zube. Ai da zaran an ce yau an haska ka so ɗaya, a wajen da aka haska ka zai ce ga abin da yake buƙata daga wajen ka. Ka nemi manaja, ka nemi kaza, ka nemi kaza a fim kaza, in an biya ka zaka biya wance kaza, zaka biya wance kaza. Shi yasa zaka ga komai nasa a tsare yake, a ƙa'idance yake. Shi yasa wani abun in ka gani kamar aka saka a social media ɗinsu, ko kuma wani ɗan cece kuce da aka ɗan tsamo tsakanin wance da wance, zaka ga cewa wannan celebrity ya fito ya ce a'a, ba shi ba ne. Fans ɗinsa ne da kuma manajojinsa da suke mishi handling ɗin wannan su suka yi wa'annan abubuwan. Amma shi bai san abun ba. Daga baya da ya ga wa'annan abubuwan ke fitowa, ya yi magana da wa'anda suke whether a cire ko kuma shi yana da ra'ayi, ko kuma a hira, ko kuma a hira suka yi, ko kuma a kan abin da suka yi aka yi wannan post ɗin. So kaga su a nasu kowanne yana da ƙa'idojin shi. Me yasa mu ma ba za mu bi wa'annan ƙa'idojin ba? Don komai ba, saboda ci gaba.
Aisha, wato a wannan maganan da kika yi shine ba wai kudanci kawai ba, har wa'anda suka san ciwon kansu, wa'anda suka san fitattu ne a arewacin ƙasan suna irin wannan tsarin. In ba zan manta ba, akwai musamman in muka akwai wanda ba lallai a ambaci sunan shi ba, akwai wani kalma, akwai wani rubutu da aka yi a social handle ɗinsa aka sa, duk da dai a lokacin duniya ta ce shi yayi.
Kamar su waye?
To daga baya, bayan da ya zo ya ga duniya ta yi mai ca, sai ya ce masu to ai wannan rubutun ba shi ne da kansa ya yi wannan rubutun ba. Ya ce in ka ga rubutuna, idan ka ga ban rubuta kalma kaza kaza a ƙarshe ba, to ba ni ne na rubuta da kaina ba. To kin ga that means ya nuna cewa akwai wa'anda suke musu kula da wa'annan harkokin.
Ban yarda a hakan ba, Salisu.
Zan iya faɗin-
Suna bi ra'ayinsu ne. Ɗan arewa ne yake da baƙin cikin ya ɗauke ka a matsayin manaja ko kuma ba su da yadda akan irin wa'annan salon, ba don komai ba saboda ba tsari tsakaninsu kuma ba su da sirri tsakaninsu. Bari in baka example. Mu koma, wane ne babban celebrity a duk a cikin Ali Nuhu?
Za mu iya cewa Ali Nuhu.
In ka duba In ka duba
Shine.
A ba ma a Kannywood nake magana ba ne.
in ka a Kannywood In ka duba wato a Kannywood ɗin kamar su Ali Nuhu, kamar su A Zango. A misali A Zango Ni ban taɓa ganin wanda aka ce ga manajan shi ba. Sai dai na ji muƙarrabansa da suke tare da shi.
Wanda suka rabu da shi kuma aka zo ana ta faɗa.
suka rabu da shi. Amma ba za ka ga cewa wannan celebrity shine yana da manaja.
Ai shi ma ya faɗi.
A celebrity fa da ake buƙatan manaja, kai baka fitowa ka yi cece kuce. Ba a kuma barin ka ka fito social media ka yi magana.
Duk abin da za ka faɗi sai an tantance shi.
Duk abin da za a yi, yawun wannan manajan ka shine abin da za a yi. A duk Kannywood kowa kara zubi ne.
Haka ne, ai maganan da na miki na ce arewa, ai da na ce a arewacin ƙasa, ba wai ina nufin wannan ɗan siyasa
Ai idan ka mun maganan arewa a Kannywood, idan ka mun magana a Kannywood, Salisu, ko ba wai na katse ka ba ne ko
Salisu, saboda yanayin lokaci, Aisha, bari mu ɗauko wani labarin.
A Kannywood ne.
a Kannywood ko Salisu, ina dubawa ga cewa wallahi ya kamata in muka bi tsarika da yawan abubuwan nan za su fito.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wallahi celebrity baya fitowa live.
Haka yake.
Ka yi video ko wani abu.
Ka zo kana live har ka zo ka faɗa wani turancin da za a zo.
Ganin ka ma wallahi ana so a yi.
To bari in faɗa miki.
Duk da kai ba ƙaramin kuɗi ake samu
Gaskiya ne, ai magana
Bari in faɗa miki,
a kanka ba.
Wannan haka yake.
Akwai duk da wa'anda ba su da wannan management, ba su da wannan tsarin, amma akwai masu kaifin tunani, akwai masu hankali. Mutum ɗaya zan iya kawo miki wanda duk yayi suna, yayi fice, amma har yau ba za ki taɓa ganin shi a social media ko social handle ana zage-zage ko kuma ana, musamman mawaƙi ne wannan, kuma shi ma masana'antar yake. Mu ɗauki Ali Isa Jita mu gani. Ali Isa Jita, ka je tun daga ranar da ya ƙirƙiri social handle ɗinsa wanda ya tabbatar da nashi ne, wallahi in ka je ka bincika gaba ɗaya ba za ka ga wani abu na shashanci ko kuma na rashin hankali da kaga.
Ɓatanci.
Musamman ma yana ɗaya daga cikin wanda aka jinjina ma a wannan ɓaraka da aka samu na Adam Zango da sauran abokanansa, irin maganganun da ya fito da kuma abu hanyar da ya biyo wannan.
Wajen haɗa
So akwai su, amma gaskiya Aisha, maganan ki, tsarin nan da za a bi na bin wannan dokokin shi kaɗai ne zai iya ba su dama su san me suke yi.
Salisu, baran ce ku kuna ta jaya ko ba zan ɗauke maganar ko Aisha ko naka ba, amma maganan gaskiya, watakila ganin da kake ma abun ko sanin da kake ma abun ƙarami ne. Wallahi yawancin su babu. Magana ta gaskiya, babu ɗin ne kawai. Amma kamar da ka faɗa, za a ba da shawara, kuma irin wannan shirin shine zai ƙara haskawa su su gane cewa soyayya ce. Duk wanda ya ce zo ka gyara, to ba maƙiyinka ba ne, ne son ka ne.
Masoyinka ne, haka ne.
So shine abin da muke a yanzu.
Dama ai a sani in ka lura da mu da su,
Yawwa.
Duk ɗaya.
Ɗaya ne.
ai duk kusan ɗaya ne, bambancin mu dai mu muna da dokoki ne.
To masu kallon mu, a nan za mu kawo wato ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku wato sababbin shirye-shirye da muke da shi kamar su tattauna da fashin baki, lafiyar mu, shahararru 10 da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajar Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Muhammad Sani babban baƙonmu da ya kasance da mu, sai kuma wato babban editor ɗinmu wato Sha'aibu Sani, sai ni Aisha Salisu Muhammad na shirya na gabatar tare da abokin aiki Muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya. Yanzu kuma sai ku gyara.